Idan mutum yana saɓon Allah kuma, kaman yana ce ma zunubai ne su kwashe ladan ayyukan shi su yi gaba da shi. Ku tuna hadisin Imamu Muslim, riwayan Abi Huraira, yana cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana: al-muflisu min ummati, fallasasshen mutum a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fallasasshe wanda aka yi mawaso su al'ummansa shine wanda zai zo ran alkiyama ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga ayyukan kirki masu kyau, amma ya zagi wane, kun ga zunubi ko ya zubar da jinin wane kamar yadda kidnappers suke yi, ya riƙe dukiyan wane, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wane, wa daraba hadha, ya bugi wace, wa shatama, ya zagi wane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa yukhadhu min hasanatihi, sai a rinka ɗaukan kyawawan ayyukan shi ana raba ma waɗanda ya zage su. Shine abin da nake so ku gane. Kun ga gashi yayi aiki, ya tara aikin shi, amma an kwashe albarkan. Me albarkan? Wasu ne za su mori aikin ba shi ba. Tun da gashi za a rinka kwashe ayyukansu ana ba ayyukan shi ana ba su. A ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a yi umarni a jefa shi a gidan wuta. Allah ka tsare mu.